Masu sauraro, Assalamu alaikum. Kuna tare da sashen Hausa na Discipline TV a cikin shirin na labaran mako, shirin da ke zuwa muku a duk ranar Juma'a sati. Yau 18 ga watan Afrilun shekarar 2025. Da farko, Malama Maryam, a ba mu kanun labaran.
Ƙasar China ta mayar da martani kan harajin da Trump ya ƙaƙaba mata, inda ta ce bata damu da duk wani mataki na Amurka ba. 'Yan sandan Najeriya sun gano jami'an da aka gani suna karɓan kuɗi daga wani ɗan China a bidiyo, inda suka ce za su hukunta su. Najeriya da Jamhuriyar Nijar sun fara tattaunawa don gyara dangantaka a tsakaninsu. Ƙasar Saudiya na shirin biyan bashin da Bankin Duniya ke bin Siriya. Matasa 200 ne kawai suka yi rijista a yankin kudu maso gabas, wato yankin kabilar Ibo, don neman aikin soja a Najeriya.
Mini ya Allah in sa mutane yau su farka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Ma'aikatar harkokin wajen China ta bayyana cewa ba za ta damu, wato damu da wasa da adadin haraji na shugaban Amurka Donald Trump ba, bayan da fadar White House ta sanar da yiwuwar sanya haraji har zuwa kashi 245 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasar China. Wannan na zuwa ne a wani rahoto da fadar shugaban ƙasar Amurka ta fitar a makon nan, inda aka bayyana wasu haraji da suka hada da kashi 125 cikin 100 da Trump ya saka kwanan nan, da wani na baya-bayan nan da ya kai kashi 20 cikin 100, dukkansu a matsayin martani na zargin cewa Beijing ba ta daƙile fitar da sinadarin fentanyl zuwa Amurka ba. A wani jawabi da ta fitar a jiya Alhamis, wato ma'aikatar kuɗi ta China ta bayyana cewa ƙarin harajin da Trump ke ƙoƙarin aiwatarwa abin dariya ne, kuma ba su da wata ma'ana a fannin tattalin arziki. A halin yanzu dai, China na da haraji har kashi 125 cikin 100 kan kayayyakin Amurka, baya ga wasu mataki da ba wato ba su da nasaba da haraji, kamar hana fitar da fina-finan Hollywood zuwa ƙasar ta. Masana tattalin arziki sun gargaɗi cewa idan aka ci gaba da irin wannan tsarin haraji, hakan zai iya haifar da durƙushewar cinikayya tsakanin Amurka da China sakamakon tsadar da ake samu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana matuƙar damuwarta kan bidiyon da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda aka ga wasu jami'anta suna karɓar kuɗi daga wani ɗan ƙasar China. Rundunar ta ce abin da jami'an suka aikata ba daidai bane, kuma ya saba da ka'idojin aiki da kuma ɗabi'un rundunar. Mai magana da 'yan sandan ACP Olumuyiwa Adejobi shine fitar da wata sanarwa a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa an gano jami'an da ke cikin bidiyon kuma an fara gudanar bincike wato domin lartar da su. Ya ce rundunar 'yan sanda ta samu bidiyo mai tada hankali da ke yawo a yanar gizo, inda aka ga wasu jami'anta suna karɓar kuɗi daga wani wato ɗan China. Wannan hali ya saba wa ka'idojin aikinmu, kuma ba za mu lamunci hakan ba. Adejobi ya kara da cewa irin wannan ɗabi'a tana ɓata sunan rundunar kuma tana rage amincewar jama'a da ita. Ita rundunar 'yan sanda ba za ta yarda da duk wani hali na rashin ƙwarewa ko cin amanar aiki ba. Wato sun ja kunnen kamfanonin da ƙungiyoyin da ke amfani da jami'an tsaro na musamman, ciki har da masu raka mutane da masu tsaron gida, da su daina aikata duk wani abu da zai ɓata su wato mutuncin jami'an 'yan sandar. A ƙarshe dai, Adejobi ya ce rundunar ta za ta ci gaba da jajircewa wajen gyara da tsaftace kanta tare da tabbatar da bin ka'ida da ƙwarewar aiki. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar wato ya kai ziyara a ƙasar Nijar a birnin Yamai, babban birnin ƙasar, a ranar Laraba domin tattauna hanyoyin farfaɗo da zumunci tsakanin ƙasashen biyu. Ziyarar da ta biyo bayan daɗaɗɗen takun saƙa da aka samu tsakanin Abuja da Yamai tun bayan juyin mulkin da ya auku a Nijar a watan Yulin shekarar 2023, wanda ya haifar da ƙasar martani daga ƙungiyar ECOWAS da Najeriya ke shugabanta ƙarƙashin shugaban Bola Tinubu, ciki har da rufe iyakokin wato da iyakoki da kuma ƙaƙaba Nijar da takunkumi mai tsauri. A wata sanarwa da aka fitar wato bayan ganawar, an bayyana cewa ziyarar ta Tuggar da karɓar bakuncin da Bakary Sangare, ministan harkokin wajen Najeriya, ya yi, wato wani yunkuri ne na ɓangarorin biyu domin gyara alaƙa da kuma samar da sabbin hanyoyin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar ta ƙara da cewa daga cikin abubuwan da aka tattauna har da farfaɗo da aikin kwamitin haɗin gwiwa a Najeriya da Nijar, wato NNJC, wanda zai taimaka wajen ƙara ƙarfafa alaƙar tattalin arziki, musamman a ɓangarorin kasuwannin iyaka, cinikayya da makamashi, layin dogon Kano Katsina Jibiya Maraɗi, aikin bututun gas na Trans-Sahara, babbar hanya da Trans-Sahara, layin sadarwa na fiber optic, zirga-zirgar jiragen sama, kwamitocin haɗin gwiwar yankuna, diplomasiyar kasuwanci, haraji, matsalar fari da tsare-tsaren wato kyautata halayya. Ƙasashen biyu sun kuma jaddada buƙatar ci gaba da haɗin kai a fannin tsaro, musamman domin yaƙi da ta'addanci da ke barazana a yankin wato Sahel. Tuggar ya gayyaci ministan Nijar Sangare da ya kai masa ziyara a wato ta aiki a Abuja, wanda ya amince da hakan, sai dai ba a bayyana ranar da za a yi wannan ziyarar ba. Rahotanni da ke fitowa daga yankin Gabas ta Tsakiya na nuna cewa ƙasar Saudiya na shirin biyan bashin da Bankin Duniya ke bin ƙasar Siriya a wani yunkuri na taimakawa sabuwar gwamnatin Siriya ta farfaɗo daga illolin yaƙin da suka daɗe suna addabar ƙasar.
Bankin Duniya yana bin bashin wato dala miliyan 50 wato akan Siriya. Idan aka biya wannan bashi, zai buɗe wato ƙofofin samun tallafin sake gina ƙasar, ciki har da gyaran wutar lantarki. A farkon watan Janairu na wannan shekara, gwamnatin Amurka ta sassauta takunkumin da ta kakaba wa Siriya na tsawon watanni 6 domin bayar da damar kai agaji. Sai dai rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce wannan sauyin wato bai kawo wani gagarumin sauyi ba. Dakarun rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa wato ta damu kan ƙarancin matasan da suka nuna sha'awar shiga aikin soja a yankin kudu maso gabas, inda suka ce har yanzu ba su fi matasa guda 200 ne suka nuna wato sha'awar su. Shugaban tawagar wayar da kai daga haikwatar rundunar tsaron sojan Najeriya, Brigadier General Chima Ikitu, shine bayyana hakan yayin wani taron wayar da kai da aka shirya a shugabannin matasa da shugabannin al'ummomi, wato President General, a jihar Anambra. A cewarsa, akwai buƙatar ƙarfafa gwiwar matasa su shiga aikin soja. Wannan wayar da kai tana da matuƙar muhimmanci domin a cewar bayanai, matasa 200 ne kacal suka yi rijista daga yankin kudu maso gabas, alhali kuwa a wasu jihohin yawan masu rijista ya kai mutum 4,000, a cewar Eketu. Ya ci gaba da cewa muna kira da shugabannin matasa da na al'umma da su koma cikin unguwanninsu su jawo matasa su shiga wani aikin. Idan matasa da yawa suka shiga, hakan zai ƙara wakilcin yankin cikin rundunar soja kuma zai tabbatar da cewa an cike guraben da aka ware wa wannan yanki. Gwamnan jihar Anambra, Farfesa Chukwuma Soludo, ya tabbatar da goyon bayan gwamnati wajen ƙara wayar da kan matasa su shiga aikin soja. Da alama wannan ba zai rasa nasaba da fafutukar da mutanen yankin ke yi don ganin sun kafa ƙasar Biafra ba domin ta ci gaba da cin gashin kanta maimakon ci gaba da kasancewa ƙarƙashin gwamnatin Najeriya. To jama'a, kar a manta ana shan labarai ne daga nan sashen Hausa na Disney TV. Kar a manta a cigaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu. Da wannan nake ce muku ma'assalam.
The Sardauna TV.
Hausa.